Ba za su taɓa gani su gane wannan abin gaskiya ba ne. Walahum azabun azimun, Ubangiji ce suna da wata azaba qawiyyun da'imun, suna da azaba mai ƙarfi kuma azabar madawwamiya. To su waɗancan da Ubangiji madaukakin sarki ya magana a kansu, wa mimma razaqnahum yunfiquna. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, dinarun anfaqahu fi sabilillahi wa dinarun anfaqahu wa dinarun anfaqtahu ala ahlika a'zamuhuma ajran allazi anfaqtahu ala ahlika. Duk wata sadaka da mutum zai yi a duniya, domin ya bambanta maka ne, wa mimma razaqnahum yunfiquna, sai ce to akwai ciyarwa da yawa da take da amfani a musulunci da kuma Allah yake ninninkawa. Wacce ce ta biyu? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara magana ce dinarun anfaqata fi sabilillah, ka ciyar da dinare dan ɗaukaka kalmar Allah, wannan akwai lada mai yawa a cikinsa. Wa dinarun anfaqtahu fi raqabati, ka ba da dukiya a kuɓutar da wuya bawa a ‘yanta shi, wannan akwai lada mai yawa. Wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskinin, ka yi wa miskini zuba hannu, ka ba shi sadaka, wannan akwai falala mai yawa. Wa dinarun anfaqtahu ala ahlika, da kuma dinare da ka ciyar wa iyalanka, kai ce ba ne ka ba su abinci, wanne ya fi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'zamuhuma, wanda ya fi wa'annan gaba ɗayansu shine allazi anfaqtahu ala ahlika, shine wanda ka ciyar da iyalanka. A'zamu sadaqatan inda Allahi allazi tunfiquhu ala ahlika. So da haka aka ce ba kyau mutum ya dinga wa iyalansa mugunta. A buhun shinkafa, sai dai in tana barna ka ɓoye abinka. Eh, akan samu aibata mai barnar abinci. In tana barna to shikenan sai ka nemi guri ka ɓoye, a dinga aunawa ana ba ta don kar ta yi barna, saboda barna babu kyau. Amma idan mai tattali ce, wata matar da ka shigo da buhun shinkafa, wallahi ko ba ta da kiba sai ga tana hauhawa kamar an zuba fulawa yis. Ka san me yasa take kibar? Kwanciyar hankali ne. Ai rashin abinci a gida a wajen magidanci akwai daga hankali, ba a wajen mijin ba, har a wajen iyalin. Haka kawai sai ga tana zabura saboda mai tana tunanin me za ta ba yara. Amma in ba ta barna aka ajiye abincin, sai a ta mamaki da ta fito cika, ai wancan kuwa ta je gida ce sai kiba kike, to wallahi kwanciyar hankali. Saboda haka ciyar da iyali, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fi kowace irin ciyarwa alkhairi a wajen Allah madaukakin sarki. Abin da ya sa waɗancan da aka yi lissafi a baya su ba su rataye a kanka ba sai ka samu dama. Wannan kuwa kai ne ka turke ta a gida, ka turke ta a ɗaki, ba dama ta fita sai ta tambaye ka ko da ba ta da lafiya. Gaisuwar mutuwa sai ta ce in je, gaida iyayenta sai ta tambaye ka. Saboda haka sai zama to cewa ita ciyar da ita yana da matuƙar muhimmanci. Sannan kuma Ubangiji madaukakin sarki yana ninninka ladan da magidanci yake ciyar da iyalinsa.